Babbar irin wani maganin wannan matsala, ma'aurata su tsaya su fahimci junansu.
Mm. Na'am.
Shi yanzu da matar su ne suka fi kowa mallakar abin da za su daidaita zaman kansu.
Mm. Mm.
Ita ta fahimce shi, ba wai abin da yake mata ba mugunta ba ne, ba kuma rashin so ba ne.
Mm. Na'am. Mm.
Shi ma ya fahimce ta abin da take nufi ba yau ba taurin kai ba ne ko na ba ne.
Taurin kai ba ne ko kaza ba ne, na'am. Mm.
Idan suka samu wannan sai tsaya su fahimci juna.
Mm.
Idan suka fahimci juna komai zai daidaita insha Allahu ta'ala. Ya fi duk wani abin da za su yi na gefe, tunda har alhamdulillahi yana suna tattaunawa, ya ce baya son kaza, ce kaza.
Na'am. Mm. Mm.
To kaga a hankali in suka dai za su iya daidaiton,
Da haka malam za a ci matsalar su da sauƙi tunda har akwai na'am da
har akwai tattaunawa. Ya fi a ce kurin shi yanke hukunci yake, in ya yi mata in ma bai mata ba, ko kuma ita kurin abin da take so za ta yi ko ya yadda ko bai yadda ba.
mm.
Amma tunda har akwai tattauna, ni shawarar da zan ba su tsaya su fahimci wannan.
Na'am.
Shi mas'ala abin da ya shafi daidaita iyali ko tsarin iyali, idan ya zama akwai wata maslaha ta shari'a ba haramun ba ne.
Mm. Na'am.
In akwai maslaha ta shari'a, ma'ana ya zama na ko mace tana haihuwa, wata za ga tana shayarwa yaro wata 6, kuma ga wani cikin ya zo, kaga tana fama da ciki tana fama da yaro, zai iya zama kila akwai wahala akwai mai, sai a ce to a dan dakatar da haihuwar har yaron wannan ya kwari, kaga ba zai zama aibi a shari'a ba, wata maslaha kalla ta shari'a.
Mm. Na'am. Mm.
Ko kuma ya zama in ta samu cikin laulayi haka ta ta fama, wata ma ta yi ta rashin lafiya, to aka kalli wannan ce in ta haihu ta dan samu lokaci shekara 3 ta dan huta ta kara, duk wannan ba zai zama aibi ba.
Na'am.
To da me kuma za a yi tsarin haihuwa din? Wannan kuma hanyoyi ne da dama, har da ba ma na ƙaurace kamar yadda shi yake tunani ba.
Mm. Na'am.
Akwai wanda ake a zamanin sahabbai al'azlu.
Mm.
In mutum ya zo maimakon ya zubar da wannan ɗin shi a cikin wannan ɗin matar shi, sai ya zama ya zubar a waje.
Na'am, sai a waje, na'am.
Duk hanyoyi ne, kuma hatta likitocinmu na zamani sun san irin waɗannan hanyoyi ɗin.
Na'am malam. Na'am.
So idan baya son waɗannan magunguna, tunda gaskiyar magana mafi yawancinsu, tunda ni ba likita ba ne ba zan ce duka ba, mafi yawancin suna tare da matsalolinsu.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
To idan ya zama na haka ne, yawa jini a matsalar jini kaza da to irin wannan ba laifi.
Gaskiya ne. In ka kawo irin jini ya ɓarke ya ƙi tsayawa a kasa control da sauransu, eh. Na'am.
Akwai likitoci wanda kuma suna da wayewa, hatta irin wanda shari'a ta zo da shi din sun san yadda za a yi.
Mm.
Za a ce mace idan ta yi al'ada zuwa kwana kaza in aka haɗu jini za ta iya samun juna biyu, in ya wuce wannan lokacin ba lallai ta samu ba.
Na'am. Na'am.
To aka ba su irin wannan hanyoyin duk za su iya amfani da shi.
Na'am.
Da haka ne ina da kyau su tsaya su fahimci junansu, sai kuma su nemi taimakon masana ta yadda za su samu sai su warware matsalolinsu.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Abin mai sauƙi ne, amma in sun fahimci junansu ya fi komai sauƙi insha Allah ta'ala.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri.